Assalamu alaikum. Fatan kowa yana nan lafiya. Wani ɗan magana ne nake son in yi akan masu magana kan aure, like ko a ga tsoho ya auri yarinya ko kuma babban mace tsohuwa, like babban mace dai ba tsohuwa ba, ta auri saurayi matashi. Ba haramun ba ne duka. In har tsoho zai iya auren yarinya 'yar shekara 10 ko 20 da, to ba abun illa ba ne ɗan shekara 30 ko da wani abu ya auri mace 'yar shekara 40 ko sama da haka. Abin da ke bani mamaki yanzu, ke mace ƙoƙarin ki kawai ke mai kuɗi kike so ki aura. Shine kawai damuwanki. Ba ki tunanin jin daɗin ki, ba ki tunanin maybe in kina da 'ya'ya jin daɗin su. Kawai kanki kike kallo a maybe wani mansion can wurin ko a'a ke wata ƙasa ce can wurin, ke ki kuɗin ki auren wanda bai da shi. Ke ma ki raya shi bana. Ita rayuwar nan cuɗanni in cuɗe ka. Shi wancan da kike hange ba ki san iyaka wahalar da ya tara wannan kuɗin. Kuma kina tunanin ke kaɗai za ki je ki ci su, ki kuma kwanta hankalin ki kwance. It's not possible ai. Mu dinga yi ma kanmu adalci. Ke ki ce ba za a auro miki wata ba, amma ke 'yarki za a aure ta. Ko iyayenmu musamman Hausawa, ke ɗan ke zo miki da magana yana son mace, macen kuma maybe ta yi aure ta hayayyafa. Ke Allah kashi ki ba haka za a yi ba. Amma 'yarki ko mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya ko aurenta ya mutu, sai ki wayi gari ke kina Allah Allah. Ai dole can inda kika hango wurin wata sai an shiga gidan nan by fire by force. Mata, mu dinga yi ma kanmu adalci. Babu adalci a cikin hidiman mu gabaki ɗaya wallahi. Idan kina son mai kuɗi, ke ki tashi ki nemi kuɗin, ke ki auro, ke ma a ce ke ma kin yi. Ai ba wani abu ba ne yanzu a rayuwar abin da ta zo kenan. Ki auri wanda za ki taimake shi, ku taimaki junanku, ku tashi, ya taimaka miki, menene a ciki? Amma idan mace ta auri yaro ƙarami sai ya zama wani abun magana, abun social media, abu ya ta going viral. Ni ban ga illar auren yaro ba wallahi. In na samu yaro ƙarami wallahi ya respecting ina, ya so zuri'a na, ya girmama ni, mu ga mutuncin juna, ba da illa a ciki. Zan auri abina lafiya lau. Dan auri wanda zan je ga kuɗin amma ban da kwanciyar hankali. Gara in auri wanda ya san daraja na kuma hankali na a kwance.